Bayan kama Sadiq Sani, wasu 'yan arewa na ta masa alaƙara. An fasa auren mai bakin kiss saboda ɗan cikinta ɗan daudu ne. Ana ta cece kuce a masana'antar TikTok da ma na Kannywood bayan kama Sadiq Sani, inda wasu ke ta yin jin daɗi suke murna kan kama shi da aka yi. Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka yi wani karin magana cewa alawadaran naka ya lalace. Lallai idan naka ya lalace fa, to da naka shi ke ba da kai. Wanda hakan ne fa ya jawo aka faɗa cakwalkwalin cakwakiya, inda ake ta samun matsaloli a social media a halin yanzu kan kama Sadiq Sani Sadiq. Duk da dai kama Sadiq Sani Sadiq ɗin zargi ake, bai tabbata ba, wasu sun ce an kama shi, wasu sun ce ba a kama shi ba. Wanda hakan ne fa yasa mutane suka ce to lallai fa ma an kama shi daɗi suke ji, kamar wannan faifan bidiyon wani ɗan Kano da ya bayyana. To masu sauraro, ku gane idonku.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka daɗe baka samu marasa fahimta ɗamsil basirati irin wasu da yawa daga cikin mutanen arewacin Najeriya ba. Ina faɗa ina ƙara nanatawa, akwai jahilai da yawa, irin jahilan ma murakkabai, tantagaryar jahilai, ƙololuwar jahilai suna nan da yawa a arewacin Najeriya. Idan an kira ku da irin wannan sunayen da ya kamata a kira ku da su, sai ku dinga ninkufurci, sai ku dinga tata jijiyar wuya cewa an zage ku. Yanzu ka duba ka gani, wannan yaron Sadiq Sani Sadiq, abinsa ya ɓata min rai, abinsa ya tayar min da hankali, abinsa kuma ya ɓata min rai saboda ganin yadda 'yan arewa suka so su mai da shi kamar wani wali. Bayan irin abubuwa da ya yi a baya wanda tarihi suna nan, irin sakarci, irin shashanci da irin rashin nuna kishin al'umma da suke yi. Bari baka wani abu na farko. Duk da cewa akwai mutanen da muke girmamawa a Kannywood, duk da ke cewa akwai mutanen da muke da alaƙa da su ta mutunci, ta mutuntawa, amma wannan ba zai hana mu gaya wa Sadiq Sani Sadiq wane ne shi ba. Idan kana magana na tarbiyya, na ɗa'a, na a san kishi da haƙƙin ɗan adam, ai wallahi azim Sadiq Sani Sadiq irinsa ɗan wasan kwaikwayo, irinsa ɗan wasan kwaikwayo da suke raye-raye, suke haɗa mata da maza a cakudu, a yi rawa, a zauna wuri ɗaya, irinsa ya ce wai shi ne zai gaya wa al'umma yadda za su rayu, ko kuma shi ne zai gaya wa al'umma ga ta inda ake cutar da su. Ai kai ka san cewa akwai rainin hankali, akwai rainin ajawali a nan wajen. Ai dan za a gaya mana kishin Najeriya, kishin al'umma, sanin kai, sanin haƙƙi, ai sai a bar malamai magada annaba, sai a bar mutane masu wayewa da gogewa da ilimi na zamani, sai a bar mutane masu hankali, sai a bar mutane da suke wato al'umma suke musu kallon masu mutunci, masu tarbiyya, masu da'a. Ba mutane irin Sadiq Sani Sadiq ba. A kwanakin baya da Sam Sadiq Sani Sadiq ne fa ya ɗauko tallan Atiku, wanda muka ga ɗan siyasa ne, ba wani abu ne face ɗan siyasa. Haka zalika wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu sun tallata ta, da suka gano cewa a can wajen Atiku kila kudinsa ne sun kare, a'a ya kulle bakin aljinsa ne, babu nasara, ya daina bayarwa. Wani daman da yawansu 'yan kasuwar buƙata ne, 'yan kasuwar tsaye ne, 'yan bumburutu ne. Wani shi Sadiq Sani Sadiq yana ɗaya daga cikin 'yan bumburutun nan. Saboda haka da suka ga babu ci, ko da ya ga babu ci, da su aka tallata Tinubun nan, da su aka yi kamfen ɗin Tinubun nan. Yau ya zo saboda ya raina wa mutane hankali. Shekara 3 Tinubu yana mulkin Najeriya, yanzu za a shiga ta huɗu ko ana cikin ta huɗu. A shekara 3 Sadiq Sani Sadiq bai ga ana banditry ba, bai ga ana kidnapping ba, bai ga ana talauci ba, bai ga ana yunwa ba. Sai yanzu da ta zo gangara yake jin cewa gwamnatin da aka yi amfani da shi ko shi ma ya yi aiki ya ba da gudunmawa wajen kafa ta ba ta ba shi kuɗi da yake ganin ya kamata a ce ya samu a wannan gwamnatin ba, ko bai mallaki irin kalar motar da ya kamata a ce ya mallaka ba, ko bai mallaki irin gidan da ya kamata a ce ya mallaka ba, ko bai mallaki irin riga da ya kamata a ce ya mallaka ba. Sannan shi ne yanzu ya fito ya gaya wa mutane cewa gwamnati ai ba gwamnati ta adalci ba, gwamnati ba gwamnati ta kishin al'umma ba, gwamnati tana da gyara. Ai idan gwamnati tana da gyara, Sadiq kai ne babban wanda yake da buƙatar gyara. Ku kuma mu dawo kanku 'yan arewa. Wannan da Sam Sadiq Sani Sadiq din yau shi kuke ɗauka waliyi saboda ya fito ya zagi shugabanni. Wanda daman su da yawa 'yan arewa burinsu kawai A zagi mawadaci, a zagi mai arziki, a zagi wanda Allah ya wa ni'ima, a zagi mai mulki. Kullum shine abin da kuke so, da shi aka fi raina muku hankali. Kamar yadda kullum ake ribatar ku, ake raina muku hankali da wato harkar kabilanci ta addini. Kowane ɗan iska idan ya je ya gama iskancinsa, ya rasa manufa, ya rasa madogara, ya rasa inda zai sa kansa, sai ya zo ya ce muku ai wannan shugaban ɗan iska ne, ai wancan shugaban ya danne muku haƙƙin ku, ai wancan shugaban mara mutunci ne. Ko kuma daman abin da kuke so, to abin da kuke so inda da shi ake aiki wajen capturing din mind ɗinku, mindset ɗinku kenan, da shi ake amfani wajen juya da kwakwalwarku, wajen brainwashing ɗinku. Yanzu muna nan da ku, ai siyasa za mu shiga. Sadiq Sani Sadiq, ba mu ce duk abin da ya faɗa ƙarya ba ne ba, amma muna so da izinin Allah nan gaba kaɗan za mu tabbatar muku da cewa abin da Sadiq Sani Sadiq ya fito yana faɗa ƙarya ne, maƙaryaci ne, tantagaryar giredin maƙaryaci ne. Domin muna nan zai ɗauko ɗan takarar da yake so ya tallata, ko kuma a wanda suka ɗauko kwangila ya ba su abin da zai ba su tunda suna da farashi su zo su tallata shi. To muna nan za mu zo kuma akan wannan buƙatar tasa, za mu yi masa yaga yaga, za kuma mu gaya muku wane ne Sadiq Sani Sadiq, za mu gaya muku maƙaryaci ne, za mu sake gasgatar da ku akan wannan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an fasa auren Khadija Mai Bakin Kiss. Khadija Mai Bakin Kiss dai ta bayyana cewa an fasa aurenta. Duk wani wanda yake ganin babansa yana da gurbi da za a iya aurenta, to ya gaya babansa ya je ya aure ta. Lalle wannan abu dai ta bayyana shi a shafinta na TikTok. Kuma da babban dalili da mutane ke zargi da fasa auren shine akwai wani kasurgumin tantirin ɗan daudu wanda take ikirarin cewa ɗan cikinta ne. Wanda hakan ne fa ya saka aka ce fa to lalle fa ba za a aure ta ba, kuma aka fasa auren nata. Shi dai wannan kasurgumi ɗan daudu an gansu tare da Khadija Mai Bakin Kiss tun kwanaki, inda ta fara yin content da shi saboda tana samun followers. Wanda hakan ne fa ya jawo ɗan daudun ya ce in fa za ta yi aure to da shi za ta tafi, kuma ba zai taɓa bari ta bar shi a wani wuri ba, sai ta tafi da shi a matsayin agola. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan rana ne na fito zan nemi mijin aure. Duk wanda yake ganin yana so na, to tabbas zan iya auren sa, ba matsala, kar ka damu. Zan aure ka a wannan lokaci, babu wata damuwa, yanzu aure nake so. Amma fa in ka aure ni, ni da ɗana za mu.
Sha Allah.
Agola ne zan zo maka da shi gandame me. In ba kai wasa ba, bakin cikinsa zai kashe ka ko bakin cikina ya kashe ka.
Salala walala.
Kuma duk inda zan aure da ɗana zan aure, ba zan tafi in bar shi ba wallahi.
Yaro. Na iya wanke wanke, na iya shara, na iya girki, ga iya ɗa mai gado.
Bakin cikin yan gari ya kashe shi.
Wallahi ni a ginin shara, wanke wanke, girki, mopping, ga iya gyara wani, ga ƙananan kaya ya ni na iya wankewa. Shafal riba ga masi.
Abin da yake faruwa shine idan na fito TikTok na ce mata a daina bariki, mata a daina karuwanci, kuna raina ni, kuna zagi na, kuna raina mutunci na. To gashi nan kin je hotel kin baje guri an watsa miki a taru, dama haushin ki ake ji. Yadda ake jin haushi na, ni ma da ina kai ɗanya nama hotel latin an baza mini.
Ba ta kaiwa.
A taru ko tsohuwar yakuwa.
Salamun ƙaulin.
Ɗana yi musu bayani.
Salamun ƙaulin, baki san komai ba, yarinya ce karama daga Islamiyya sai gida.
To.
Ko fatin unguwa ba ta zuwa.
Me zai kai ni?
Yarinya wanke hannu ka taɓa, bata san komai ba, bata iya komai ba.
A zuban min da mutunci.
Ke da attaru ai sai dai a turmi.
Allah, idan ni kuke so ku danna idan kuma ɗana kuke so ku danna bi.
Wai yan duniya ana ta mamaki, an ce ana in an ce ɗa ne, wai ni ana mamaki wai ba ɗanta ba ne ba, ku ga kama ba.
To idan mutum ya ce ba ɗana ba ne ba, dan bai cinna wa uwarsa wuta.
Ya danna Ya danna
Ya zo ya ansa mana ko ya raba da shi. DJ, over to you, mu na gargaje. Ka dawo gida ka tarar babanka ya auro maka, ni kuma na to da ɗana agola.
Zuƙe.
Za mu zauna a cikin gidan, ya za ka yi a ranka? Kashe kanka za ka ko kuma za ka ci gaba da zama a cikin gidan?
Kuma zuwa za ka yi mu haɗe kai mu ci gaba da faranta wa baba. Ni dai agola ne, kuma ba irin wanda ake ajewa a safaya ɗaki ba, na fi ganewa da kwanciyar tsakiyar yani, ko ba haka ba? Ɗan ɗaki ne ni, ban san komai ba, da na ci na ƙoshi eh bacci, ba abin da zan gani wallahi.
Ina mata masu buƙatar maganin ƙirji ko na ƙugu, ga lamba ta na akan account, ku ɗauka ku yi magana ta WhatsApp. Magani na duk garin da ke zan tura miki.
Har Saudiya.
Yau mu girgije ɗana.
Halara ta girgiza eh.
Ta yi Eh, wai wai la ku ɗauka.
Ke ji hannun.
Tashi na daga bacci kenan, na ce sai na yi bidiyo. Da farko da wannan ɗan Kaduna, ban kula ka, ban shiga sabgar ka ba. Ka zo kana bidiyo kana zagin mai sana'a, ka sako da ni. To magana Allah, zan ci tsinin gutsun uwarka, mutsiyaci, tsinan ne, kare ɗan luwaɗi, jaki, jahili, mutsiyaci wanda bai san darajar kanshi ba, wanda sai haɗa kai da barayin Kaduna.
Mutum biyu da Auwalu da Zaidu suka haɗa kai suka kashe ƙanwan mahaifiyarsa. Don kutumar durin uwarka ka fita daga sabgata, tsinanne, mutsiyaci, jahili, jaki, kare, ɗan karya, ɗan luwaɗi. Na rantse da Allah ban shiga sabgaka. Ni yanzu sana'ata nake, ban shiga sabgar kowa. Da yawa a midiya na fi ku kyau, na fi ku diri, na fi ku komai, na fi ku dangi, na fi ku asali. Dukkan ku 'ya'yan zina ne, cikin shege aka haife ku, kuce da ni za ku yi faɗa. Banza, tsinanne, kare, jaki, jahili, ɗan luwaɗi, wanda sabida tsaban neman duniya babaka kake kifawa kai luwaɗi da ita. Kayi asara tsohuwa ke baba sama da kika haife shi, Allah ya tsine wa uban da ya haife ki. Mutsiyaciyar tsohuwa mai tsohon guri. Ke kwa tsohuwar da kika haifi wannan, Allah ya wadaran babaki da babanki dan durin uwarki. Kuma wallahi duk ran da na haɗu da kai ɗan Daudu, idan ba sai na kwaɓe na da ke ka ba, 'yar zina ce ni. Idan ba sai na da ke ka ba, Allah ya tsine min albarka. Mutsiyaci, tsinanne, jaki.